Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so. Kashi na 13. Wuraren ƙarfe 10:30 ya isa gidansu. Yadda aka buɗe mai yayi fakin ya fito. Flat ɗin shi ya wuce direct don ya san Ummi ta riga ta kwanta saboda hawan jini da kuma matsalan kafanta. Yasa dokta ya ce ta dinga kwanciya da wuri. Ya san ta kwanta, sai sa baya son ya je ya tada ta. Flat ɗin shi ya wuce ya shiga, ya maida kofan ya rufe, bathroom ya shiga. Yayi wanka ya fito ɗaure da ɗan tawul a waist. Sannan ya dawo falo, agogo ya kalla, so yake ya kira Mu'az. He has been busy. Da tub da ya dawo daga Zaria bai samu ya kira shi ba. Sanin yayi bacci yanzu ya ja ya kunna laptop ɗin shi ya shiga yin some work da ya kamata a ce yayi almost one hour ya ɓata, sannan ya kashe ya ijiye a gefe, ya yi addu'an bacci ya kwanta. A ƙa'ida dama ana kiran sallah asuba yake tashi. Tashi yayi, shiga bayi, brush yayi, yayi wanka tare da ɗauro alwala ya fito. Jallabiya ya saka ya feshi kanshi da turare ya fito. Mai gadin su ya tada sannan ya wuce masallaci. Wuraren 6 na safe ya shigo gidan, flat ɗin shi ya wuce ya shirya cikin wasu sportwears. Babu short ne da ya tsaya mai iya gwiwa, sai wani riga mai kama da singlet da wani ƙaramin tawul a wuya na goge zufa. Ya saka soft sneakers ɗin shi na Nike ya fita gudu, haka daily routine ɗin shi yake kullum. Ƙa'ida ne sai ya motsa jiki. A ran 8 na safe ya shigo gidan, sashin shi ya wuce ya wanka ya shirya cikin uniform. Tsaf, sai uban kamshi yake. Ya fito ya flat ɗin Ummi, tana zaune kan gadon kujera sanye da doguwar riga tana lazimi. Tana ganin shi ta zuba mai harara, hakan ya sa ya ɗan murmushi ya ƙarasa inda take. Kusa da ita ya zauna ya ce, "Good morning, Ummi." Addu'a ta shafa sannan ta kalle shi ta ce, "Samir, dama ido kan ga ido." Kamar zai yi kuka ya ce, "Ummi, I'm sorry now, please ki daina magana haka." Dan saba baki Ummi ce ta ce, "To ya kake so, Samir, ka nuna min kafi ƙarfi na?" Da sauri ya ce, "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri, please forgive me. I have been busy jiyan nan, ko da na dawo was late sai sa ban shigo ba. Ban so na tada ki. I'm sorry, kin ji mama na?" Yanda ya magana cikin kwantar da murya dan ko kaɗan bai so ya ga Ummi na fushi da shi yasa ta ce, "To shikenan, ya wuce, tashi mu je ka ci abinci." Tashi yayi suka yi dining, kunun gyaɗa Ummi ta zuba mai da ƙosai da aka soya, sannan ta wuce ɗakinta. Farin cikin abincin yayi dan he love all this natural local food. He is not a fan of all this abincin 'yan gayu. Bai wani jima ba da fara ci ba Ummi ta fito da wani 5 liter jarka da yake cike da ruwan rubutu akan dining table ta ajiye. Ta ɗau cup ta buɗe ta tittila ruwan ta cika ta ajiye a gefe, sannan ta rufe jarkan ta ce, "Maganin da baffanka ya kawo maka ne, ruwan rubutu ne aka ma na ayoyin Allah." Karfe 12:20 jirgin su Abba ya sauka a airport ɗin Abuja. Ya riga ya faɗa direba ya kawo mai mota, key motar kawai ya karɓa ya bama direba kuɗi ya hau taxi ya koma gida, shi kuma ya shiga mota ya tafi. Kallo ɗaya zaka mai ka gane yana damuwa sosai. A parking space ɗin headquarter NDLEA ya fakin ya fito ya shiga ciki. Ciyaman ya riga ya sanar da su zuwan shi, hakan yasa cikin girmamawa suka yi mai iso har ofis ɗin ciyaman. Shiga ciki ya cike da girmamawa, ciyaman ya tashi kan kujera shi tare da bashi hannu ya ce, "Barka da zuwa, Alhaji." Karban hannun shi Abba ya cike da murmushi ya ce, "Barkan mu dai, ya aiki, ya kuma fama da jama'a?" "Alhamdulillah, please sit." Ciyaman ya nuna mai kujera, hakan yasa ya zauna a hankali tare da sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Ba komai ya kawo ni nan ba, na zo na maka godiya karamcin da ka min ne. Na gode, Allah ya rufa naka kai ma haka." Girgiza kai ciyaman ya ce, "With is all thanks to Lieutenant Samir. Ko ni ma jiya kaina ya kwance, he was the one that advised me akan yanke wannan decision din. Nigeria is just lucky to have that guy." "Are you talking about Lieutenant Samir Simran Samir da na karanta a news an ƙara mai girma?" Da sauri ciyaman ya ce, Shine ma ya gano yaron a nan Abuja Express Road yana dawowa daga Zaria. Shine ya gansu suna shaye-shaye a wani gida cikin daji suna raye-raye, ya sanar da mu. All the children are student, babu wani tsayayye mai aikin yi. Allah dai ya kawo mana ƙarshen shaye-shayen nan na yara matasa." Shiru Abba ya yi kafin a hankali ya ce, "Alhaji, Rahima, Rahima na that is just 20, ita ce aka kama tana shaye-shaye." Dan murmushi ciyaman ya gyara zama ya ce, "I know yanda kake ji yanzu haka, I understand you. Rahima da aka ganta ita ta ma gama buguwa, sai da aka kwara mata ruwa sannan ta farka. Yaran ma da ya gayyace ta wurin sunan shi Sheris, birthday din shi ne. Anyway, is a long story, ba sai ka san komai ba, kawai ka kula da yarka, Alhaji, ka raba ta da abokanan banza dan suke bata ma yaran mu tarbiyya. A yau ka dage kana ma yaro tarbiyya a gida, wani na can a waje yana bata su. Kawai ka tsaya tsayin daka a kanta, ka raba ta da yaron dan ya ce wai shi saurayinta ne, soyayya suke, dan makaranta ne, su ne ajin su ɗaya. Ka raba ta da shi dan Allah, dan he will only cause more Harm to her life. Allah ya shirya mana iyalinmu gabaki ɗaya. A hankali Abba da jikin shi wani irin mugun sanyi ya ce, "Amin." Duk shiru suka yi. Ciyaman na kallon Abba, ba ƙaramin tausayi ya bashi ba. Sai zufa yake, kana ganin shi kasan ya damu. To ya ma za a yi ba zai damu ba? Yar shi na shaye shaye, ga yawo da abokan banza. A hankali Daddy ya sauke ajiyan zuciya, ya miƙa ciyaman hannu ya ce, "I will not forget this. Nagode, nagode. Yau ɗin nan zan je har barrack na nemo lieutenant na mai godiya. Duk wanda ke son ci gaban ka, sannan duk wanda ya rufa ma naka asiri a lokacin da you can do anything, mutum ne da ba za ka taɓa mantawa da shi a rayuwa ba. Dan Allah karka ci, I'm inviting you for a dinner a gidana gobe da kai da Samir. Shi ma yanzu in naje mai godiya zan gaya mai hakan." Washe baki ciyaman yayi, "I will. Chief Justice na Abuja High Court is inviting over to his house for dinner. This call for celebrating." Cike da murna ya ce, "That will be an honor, sir. Nagode, zaka gama da izinin Allah. Allah kuma ya nuna mana gobe. This ma the beginning of amazing friendship. An zama ɗaya da izinin Allah. And karka damu, komai will be fine. Ka dage da mata addu'a kai da mahaifiyarta. She will change." A hankali Abba ya ce, "Allah Ubangiji ya sa." A tare suka fito har wajen motar shi, ciyaman ya raka shi. A nan suka yi sallama, ya tada mota ya wuce barrack. ID card ɗin shi kawai nuna cike da girmama sojoji suka bar shi ya shiga barrack ɗin tare da haɗa shi da wanda zai kai shi har office ɗin Samir. Parking yayi, bayan sun iso suka fito suka shiga lift suka hau, sannan suka sauka a fourth floor suka yi office ɗin Samir. Knocking sojan yayi, daga ta ciki aka ce, "Come in." Buɗe ƙofar sojan yayi ya shiga, Abu Abba biye da shi. Samir na zaune kan kujerun shi yana ma wasu sojoji guda biyu da ke tsaye a ofis ɗin shi magana. Sojan da ke tare da Abba ne ya sara mai tare da kamewa. "Sir, someone is here to see you." Tashi Samir yayi daga kan kujera, dan kallo ɗaya mai ya gane shi, ya san Chief Judge sosai, kawai ne wani abu bai taba haɗa su ba ne. Karasowa yayi har gaban Abban inda yake tsaye tare da bashi hannu ya ce, "You are welcome, sir." Sannan ya juya ya kalli sojojin ɗakin ya ce, "You guys can go." Saramai suka yi suka fita, sannan ya nuna ma Abba kujera ya ce, "Please sit." Zama Abba yayi tare da yin murmushi, ganin yadda yake mai magana cike da girmamawa yasa ya zauna. Koma Samir ya zauna akan kujeran shi, a hankali ya ce, "Ina yini, sir?" Murmushi Abba ya mai cikin nutsuwa ya ce, "Barka da war haka, Lieutenant. Daga wajen ciyaman nake. I went there to thank him. I came here to thank you as well. Thank you so much, Lieutenant Samir." Cikin ɗan kunya da jin nauyin mutumin Samir ya ce, "But why, sir? You don't have to thank me. I'm only doing my job. Dan Allah ka daina min godiya." Wani irin burge shi Abba ya ji yayi ganin wanda yake da hankali ga nutsuwa. Murmushi ya ce, "I have to. Chairman told me everything. Duk wanda ya min abin alkhairi ko da kankani ne sai na mai godiya. That is the policy da na ɗauka tun ina yaro, Samir. Hakan yasa Allah ya albarkaci rayuwana, kuma darajar hakan nake ci har yau. Thank you so much, Samir. Allah ya maka albarka." Dago kai da sauri Samir ya kalli yadda ya ce Allah maka albarka, sai ya tuna mai da babansu kafin ya rasu. A hankali ya ce, "Amin, na gode." A hankali Abba ya ce, "I'm inviting you over to come my house for dinner gobe kai da ciyaman. Don't say no, please, son. Ina jiran ku gobe." Wani kati ya ciro ya ajiye mai akan tebul ya ce, "This is my address. Ina jiran ku, sai an jima." Ya juya ya fita. Bin shi da kallo Samir yayi, sunan son da ya kira shi da shi na mai yawo a kai. A hankali ya ɗau katin ya kalla kafin ya ijiye a gefe ya ci gaba da aikin da yake yi. Bayan ya bar barrack a ofis ɗin shi, ya je filin one week leave daga aiki. He want to stay at home ya sama Rahima ido da kanshi. Tun daga nan garin Allah ya waye, Rahima ta rasa nutsuwa, ta yi zuru-zuru. Duk idan an buɗe gate sai gabanta ya faɗi don ta san Abba zai shigo in any moment. Mommy ta yi ta yi ta calming ɗinta down, amma abin ya ci tura. Tsoron mahaifinta Rahima take ji daban ne don baya mata wasa ko kaɗan. Ko su Saddiƙa sun gani akwai wani abu a ƙasa tunda suka tashi suka ga bandeji a goshinta, gashi tana ɗingishi kuma ta yi zuru-zuru. Ko kallon banza bata musu ba ma ranan dan ta gaishe da su duka. Ta yi sallama kuma sannan ta shigo kicin, duk da babu wani abun ai kirki da ta iya, amma sai da ta sai Zina aiki. Zina na wanke wanke, ita tana ɗauraya. Bayan sun gama kuma ta kwashe bawan doyan da Saddiƙa ta fere ta zuba a bola. Duk tana yi ne saboda ba ta son kai ƙaranta ko da guda ɗaya ne wurin Abba. Momi ce da ita ta zo ta je ta kwanta ta huta, ta ki yarda sai yi take. Bayan magariba Abba ya shigo gidan da sallama. Su Sadiqa ne kawai a falo da Momi da ta ci gayu sosai suna kallon ɗan makaho a Arewa 24. Momi ta yi da Rahima ta zo ta zauna sai kallo take. Jin sallama Abba ya sa da gudu yaran suka je suka rungume shi. Oye Abba ta sa Umma ta watsa ma yaran harara ta ce, "Sai a saka mini mijina." Dan dariya Abba yana ƙoƙarin danne bakin cikin shi ya ce, "A'a, ba za ki kora min yarana ba. Zo dai ta nan." Ya dan jawo ta da hannun da kanshi. That is free. Hakan yasa ta hankali tana murmushi. Duk ya haɗa su duka ya rungume. He feel better. His life is just like everything. Sanya su ya zauna akan kujera, Momi ta zauna a kusa da shi. Lubabatu ya kalla ya ce, "Je mota ki ɗauko min jakan da na bari Yau ma na sake mantawa. Duk dariya suka yi, don haka Abba yake kullum sai ya kawo musu tsaraba, kullum sai ya manta da shi a mota. Hulan kanshi Momi ta sa hannu ta cire ta ce, "Mu je kai wanka Alhaji, ka sha hanya." Kai girgiza mata ya ce, "An jima in zan yi wanka zan yi." Yana mai kai Momi ta ce, "Bari na kawo maka abinci." Kai girgiza mata tare da yatsa ne fuska ya ce, "Don not now, ki bari an jima." Wani iri Momi ta ji, amma sai ta basar daidai Lubabatu ta shigo ɗakin da sallama da jan kan Abba ta bama yara ya karɓa ya buɗe snack ne da ice cream sai grilled chicken a ledoji guda huɗu. Ɗaya ɗauka ya ba Momi, karɓa ta ce, "Thank you." Abban su ya ɗauko ledoji biyu na chicken ɗin ya ba masu Sadiqa da ice cream ke da uku, karɓa suka yi suka yi godiya. Sannan ya waiga kamar dama can bai lura ya ce, "Ina Rahima?" Zinatu ne ta ce, "Tana ɗaki Abba." Ƙwala mata kira Abba ya, "Rahima, Rahima." Zabura Rahima ta yi ta tashi daga kan gadon, gabanta na wani irin mummunan faɗuwa, bakin ta har rawa yake, tana cewa, "Na'am, ina zuwa." Hawayen da ya zubo mata ta share da sauri, ta ɗauki hijabin ta saka pink da ya tsaya mata a gwiwa, ta buɗe ƙofa ta fito kamar wanda kwai ta fashe mawa a ciki. Kafe bakin corridor Abba yayi da ido, jira kawai yake ya ga ta fito. A hankali ta fito, suka yi ido da ido da Abba. Hannun hagunta ta sa ta dafa gabanta tana harɗe kafa don ji ta yi fitsari zai zubo bayan hannun damanta ta sa ta goge hawayen da ya zubo mata. Ta kasa ƙarasowa cikin falon daga wurin ta ce, "Sannu da dawowa Abba." Kafe ta da ido Abba yana kallon irin kallon haushi, takaici, tausayi da komai ma barin ma bandejin da ya gani manne a goshinta. Wata boyayyen ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Zo ki amshi tsarabanki." Girgiza mai kai ta yi, murya can ƙasa ta ce, "A'a, ni na ƙoshi Abba." Ta fashe da kuka sosai tana ƙara danne wurin tana riƙe fitsarin da kawai jira yake ya ga Abba ya miƙe ta sake shi. Shiru Abba yana kallon ta kamar yadda yayyinta ke kallon ta yanzu suka ƙara tabbatarwa ta yi wani laifi ne da ba su sani ba. Ita dai Momi bata ce komai ba, but ita ma gaban nata faɗuwa yake, sai shirya kalaman da za ta faɗa ma Abba take a ranta ta wanke kanta. Da hannu Abba ya mata alamun zo, ya ce, "Zo nan Rahima." Fashewa da kuka ta yi kafin a hankali ta daga kafanta. Tsirtsir Abba ya ga fitsari na ɗiɗɗiga a ƙasa. Tana tahowa bai ce mata komai ba, haka ma na kowa a falon. Tsayawa ta yi a jikin dining ta fashe da kuka sosai. Ta ce, "Abba, dan girman Allah kar ka dake ni please, wallahi ba zan ƙara ba." Girgiza mata kai ya ce, "Ba zan miki komai ba, zo na ce." Yanda ya mata maganar sokom ya sa ta taho da ƙyar ta tsaya a gaban shi tana bari tana kuka ta ce, "Gani." Ledan kusa da shi kan kujera ya cire ya ajiye a ƙasa, hannun shi ya ɗaura a wajen ya ce, "Zauna a nan." Kamar wacce aka ce ta zauna kan allura haka ta zauna tana kuka sosai. Tana kallon Abba cikin wani murya kamar na wacce aka shaƙe ta ce, "Abba, in kana ma iyayenka kar ka min komai dan Allah." A hankali Abba ya sa duka hannayen shi kan fuskarta, hawayen ya share mata ta ce shi daina kuka. Haɗiye kukan ta yi tana kallon shi tana sauke ajiyan zuciya, ƙirjinta kamar zai fito saboda tsaban bugu. Shiru yayi yana kallon ta, duk hikima irin tashi wannan karan ya ma rasa me zai mata. Wato yayi bugun yayi bugun a banza. A hankali ya kafin face ɗinsa ya kira sunanta a nitse. "Rahima." Murya can ƙasa ta tana kallon shi tace, "Na'am Abba." "Tell me, menene, me kike so da ni bana miki a gidan nan kika je kina bin bad friends eh? Me kike so? Every month ana biya mana albashi, zan baku dukkan ku tanke ku yi komai kuke so da shi. Duk da na san kuna da komai, but yan abubuwan na mata, na sai muku waya, in sa muku data, na sa a muku snacks, duk wani abinci da na san kuna so, ko da ni bana ci, I must stock it up in this house 'cause ban son my children to lack anything har abin ya kai ga suna buƙatar na wasu. Every 3 3 months nake ba wa mahaifiyar kuɗi ta sai muku duk wani kaya na fashion da ya fito na yayi da kuke so. Baki rasa ci ba Rahima, ina baki kuɗin kashewa. Rahima, tell me, menene bana miki? I will do it for you today." Girgiza mai kai ta, hawaye na zubowa a hankali ta ce, "Mota kike so na sai miki?" Girgiza mai kai ce alamun a'a. Yace, "Gida kike so ko kuma fili kike so na baki? Tell me ko me kike so, I will do it for you." Girgiza mai kai ce tana kuka sosai. Hawayen ya sake share mata yace, "Tell me, why did you choose this kind of life? Rahima, why are you too stubborn iye? Me friend ɗinki suke miki da mu nan gida ba mu miki that you choose to follow them har su yi leading naki astray eh? Tell me." Sake girgiza mai kai ce a hankali ya ce, "Kina son ki kashe ni ne Rahima, in mutu in bar miki dukiya saboda ki samu ki yi abin da kike so eh? Rahima, kina so ki zama ajali na ko?" Fashewa da kuka sosai sai ta ce, "Abba, no, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji Abba? Wallahi ba zan ƙara ba. In na ƙara ka karya ni ka yarda ni a titi, mota ya take ni, kaji? I'm sorry Abba." Shiru yayi na kallon ta yadda take kuka. A hankali ya ce, "Ba za ki ƙara zuwa school for now ba sai na ga kin canja. Ba za ki ƙara fita ba ko da daga nan zuwa outside gate ne. Daga yanzu nayi locking naki down Rahima. I'm going to restrict you from many things." Yana mai kai tana kuka sosai ta ce, "Abba, I'm sorry, ka yafe Mini dan Allah, ba zan zama ajalinka ba, kaji Abba na? Yanda take kuka yasa a hankali ya share mata hawayen, ya ce, "Promise me you will change." Da sauri tace, "Abba, I promise you." Faɗa jikin shi tayi ta fashe da kuka sosai. Tashi Momi ta bar falon, fuskanta ba yabo ba fallasa. Murmushi Saddiqa ta da sauran 'yan uwanta ganin ita da Abba sun shirya. Sun daɗe aka sannan Abba ya sake ta a hankali tare da ɗauko ta. Hannun shi yasa ya share mata hawayen. Da ya gama wanke mata fuska ya ce, "It's okay, stop crying. Tashi ki je ki ɗauko mop da ruwa ki goge fitsarin can, ki canjo kayan jikinki, sai ki zo ki amshi tsarabanki. Ina ke miki ciwo yanzu?" Hijabinta ta ɗaga a hankali, ta ja hannun T-shirt ɗin jikinta ta saukar, hakan ya bayyana kafaɗanta da ya jajir. Ya ɗan kumbura. Hannu Abba ya sa a wurin. Rintse ido ta yi ta ce, "Ouch, zafi Abba, zafi yake min." A hankali ya ce, "Sannu, zan kira doctor ya zo ya duba ki anjima. Tashi ki je ki mopping ɗin." Tashi ta yi ta ja hannun rigan ta mai da ta wuce, tana tafiya a hankali ta kicin. Abba ya bi ta da kallo. Shi kaɗai ya san irin baƙin ciki da damuwa da ke tattare a ran shi. Zai ajiye duk wani aiki nashi for this one week and concentrate, give his full life attention to Rahima. Rahima na buƙatar a sa mata ido sosai, in ba haka ba za ta lalace. Ya mace ce, suna da rauni ba na wasa ba. The worst thing is that ba ta da hankali and mommy ta riga ta ɓata ta da shagwaɓa. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.